Wai sai su ce ka tsarkake kanka. Saboda tsananin gaba da sunna. Wai in ka kira kanka Ahlus sunna sai a ce ka tsarkake kanka. To in har kiran kai Ahlus sunna tsarkake kai ne, to kiran musulmi sun kanka musulmi ya zama tsarkake kai kenan. Saboda an ce Ahlus sunna mu mabiya, yana nufin mabiyawa mu masu bin sunna annabi ne, ya zama ku muna neman dacewa. An fahimta? To amma wai kar ka ce ma kanka Ahlus sunna. Kuma annabi me ya ce mana? Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidun. Haka ya fada, wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Addu'a alaiha bin nawajis. To wai in ka ce ma kanka Ahlus sunna sai su ce ai tazkiya ne. Ina jin wani malami yana wannan sai ban tausayi. Yana cewa wai ku da kuke ce ma kanku Ahlus sunna. Wani mana ma saboda jahilci wai a ina annabi ya taba cewa shi Ahlus sunna ne? Wai a ina annabi ya ce shi Ahlus sunna ne? To saboda haka kaga a nan an samu matsala. Mutum kar ya tsarkake kansa. Me ake nufi da tsarkake kai? Kamar mu ce tsarkake kyan ɗabi'a ce ta Yahuda da Nasara. Domin me suka ce? Waqalatin nasara laysatil yahudu me ala shay'in waqalatil yahudu laysat me, haka suka fada. Allah ya ce wa hum yatluna alkitab, alhali suna karanta littafi. Sai ayi condemning din wayancan. To bar ku jin gaya muku, ita gaskiya ana samun ta a kowace daifa. Gaskiya ba ana samun ta a kowace wa. Idan ka ji mutum ya keɓe ɓangarensa ya ce a nan ne kaɗai gaskiya yake, to ya jahilci sunnar Allah da sunnar annabi. To ma a kowace ɓangare za a iya samun masu gaskiya, masu ƙoƙarin kwatantawa gaskiya. To duk lokacin da aka waye gari kana gane cewa wai ku kaɗai ne da kai da jama'arka, ko da kai da mai ra'ayi irin naka, ku kaɗai ne wanda kuka gane gaskiya, duk sauran musulmi ba su gane gaskiya ba. Wanda yake shi ake kira tazkiyatun nafs, ma'ana kun tsarkake kanku. Kuma Allah ya ce wala tuzakku anfusakum, sai ce me? Huwa a'lamu biman ittaqa. Allah ya ce kar ku tsarkake kawunanku, Allah shi yafi sanin wanda yake mai tsoron Allah a cikin ku. To shi yasa za ga kowace firar zai zo a cikin littafin zai kawo muku wannan kadiyya, masu mazahib da masu ƙungiyoyi misali da abubuwa makamantan wannan. To ko a wace firka ana iya samun mai son annabi na gaskiya da mai ƙoƙarin ɗabbaƙa ta. Kun gane? Yawwa. Wannan shine abin da ya kamata ku gane. Shine abin da ya kamata ku gane. A yayin da kai damejin su gaba ɗaya, to shi kuma wancan da yake ƙoƙari fa. Yanzu bari in ba ku misali. A nan masallacin, wato na ina son ka misalin ne saboda ya biyo ta layin, amma ban fiye son in riƙa kiran sunayen mutane ba, amma tunda bayani ne game da wannan bari in kiran suna. A nan masallacin mun sha yi ma Professor Ibrahim Bakari raddi ko mu sha yi masa ba? Mun sha yi masa raddi. To amma tsakaninku da Allah yanzu da wannan kadiyar ta abin da ya shafi kiyaye kare alfarman manzo Allah, yana daga cikin malaman da suka yi namijin ƙoƙari, har ma ana kira wai a tsige shi a masallacin da yake limanci. Wani kuma ba musulmi, wani kafiri ne yake cewa wai a cire Professor Makari daga National Mosque. To kai ka je cocin ka baka yi magana mana, ka zo kana magana akan wani limamin musulmi, na ruwanka da shi? Wai yana ƙoƙarin promoting violence da waye waye waye, dan ya ce kawai a banzagi manzo Allah. Kaga yana daga cikin mutanen sai ƙoƙari. Kuma daga cikin wani abu da ya burge ni, da ya zo bayani yayi wani abu wanda ba a taba samun wani daga cikin su masu rufarin zuwa ga ɗariƙoƙin ne yayi ba. A cikin bayanansa sai aka, ina da bidiyon har yanzu, sai ce Shekul Islam bin Taimiyya. Ka sai yadda suke kin Shekul Islam bin Taimiyya, yadda suka tsane shi, amma shi da ya zo kan Shekul Islam bin Taimiyya sai ya magana na adalci. Sai ce Shekul Islam bin Taimiyya a ƙarshen littafinsa mai suna Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul ya yi wani muhimmin magana game da haƙoƙin manzo Allah. Sai kawo wasu jawabai haka. Ban taɓa ji wani malami ba in ban da Shehu Sharu Sale. Sharu Sale ne na taɓa ji shi ma yayi ƙoƙari yayi adalci game da Ibn Taymiyyah, ya ce a daina danganta masa 'yan ta'adda, ana cewa koyarwar Ibn Taymiyyah ne. Wannan magana ta yi yawo. To kaga a nan kaga sai mai adalci. To kaga irin wannan masu irin wannan ƙoƙarin in kai damejin sa gaba da fa kai adalci.
A cikin su Ahlus sunnan ma har ma ya fi mana wasu da suke zuwa suke condemn, ba haka ba ne? Tunda akwai wani ɗan kakanmu da ya fito ya zo ya kushe abin. Ya ce don me za a kashe wanda ta zagi manzo Allah? A batta waye waye. To kaga mu yanzu mun yi Allah wadai da shi, shi kuma wannan mun yaba mashi. To haka ake yi ita gaskiya tana ƙarƙashin, ana iya samun ta a kowace ɗa'ifa. To duk inda ka same ta ka karɓa. Kar ka ce sai ɗan ƙungiya na ko sai ɗan ɗarika kaza. A'a, duk wanda ka ga ya faɗi gaskiya ka fahimci yana kan gaskiya ta wani ɓangare kaza. Da aka rama kallawa a wannan ɓangaren muna tare da kai, inda kuma ka kauce sai mu ƙyale ka. Kun fahimta? Mu a wannan kadiyar ai yafi muna wancan na Kadunan ai. Yafi mana shi, saboda kaga shi yayi wa ya fito ya ka abubuwa na wauta wanda babu shi ma a duniyar ilimi ma gaba ɗaya ra'ayin shi ya kafa kuma akan kadiyar mutuncin manzo Allah. To a nan wajen to malam sai yake cewa kar ka tsarkake kanka. Bal yas'alullaha thabata, mutum ya roki Allah wa sabati wa husnul khatima dawa da kuma menene kyawun ƙarshe da'iman wa abada. Ka ta roƙin Allah ya sa ka cika da imani dauman har abada. Kai ta roƙon Allah, Allah ka sa in na zo mutuwa in cika da imani. Malam in baka wannan kana cikin matsala. In dai baka addu'an cewa in ka zo mutuwa Allah ya sa ka cika da imani, kana cikin matsala. Domin kana gabar halaka ne. Yadda kullun kake roƙon Allah ya baka tuwon da zaka ci, ya baka rufin asiri in wata matsala ta taso maka, to ya zama wannan matsala tana daga ciki. Cikawa da imani abu ne mai wahala a wannan zamanin, baka sani ba. Wallahi yana da wahala cikawa da imani, saboda abubuwan da suke hana mutum cikawa da imani sun yawaita a wannan zamanin. Saboda alfasha ta yi yawa, musifu sun yawa, ga abubuwa da yawa na san rai, ga waye-waye. To kaga in ka shiga wannan layin to sai ga cikawa da imani sai ma wahala. Sai ka zo mutuwa gaba ɗaya sai abubuwa su canza. To sai ka yi da gaske wajen roƙon Allah ya sa ka cika da imani. To sai ya ce me? Wa ya khafu min su'il khatima, mutum kuma ya ji tsoron cikawa da mummunan ƙarshe. Akwai abubuwan da suke kawo mummunan ƙarshe. Na taɓa yin wani lecture a Kaduna, yana ga shekarar da ta gabata. To amma idan Allah ya ba mu wata rana, ya ba mu lokaci wata rana akan wannan gabar, mai yiwuwa za mu zo mu ɗauko ko da guda 10 ne abubuwan da suke kawo mummunan cikawa, mutum ya kiyaye. Wa ya khafu min alfitani, mutum kuma ya tsoraci wa fitina. Wa ya khafu min az-zayyi, mutum ya dinga tsoron karkacewa daga hanyar gaskiya. Wa dalali, da kuma wata. Wa min du'ati su'i, kuma dole ka raka addu'a Allah ya tsare ka da miyagun malamai. Miyagun malamai to su ne matsalan al'umma. Kun san malamai sun kasu gida uku ne. Akwai alimul lil umma, akwai alimul lil milla, sannan akwai alimul lil daula. Wayannan malaman kashi uku ne. Akwai malami wanda yake na al'umma ne. Me yake nufi da malami na al'umma? Shine yana duba yadda ra'ayin jama'a zai karkata. Duk inda ra'ayinku ya karkata, to shi ma sai karkata wajen, ko da wani abin ba daidai ba ne. To wannan alimin lil umma kenan. Shi al'umma ko yake duba abinda kuke so shi zai gaya muku, mana abinda jama'a suke so a ransu shi zai faɗa, ba abinda Allah yake so ba. Ba shine Allah ya zargi Allah ya gargaɗi manzo Allah ba. Allah ya ce laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Kaɗan ya rage ka bar ra'ayinsu, sai Allah ya tsare ka. Kaɗan ya rage ka miƙa musu goyon baya, sai Allah ya tsare ka. Sun sha zuwa su ce manzo Allah ya cire wasu ayoyi a cikin Alkur'ani wanda yake bakanta ma allolin su rai. Ba shine Allah ya ce masa walau taqawwala me alaina me ba'da al-aqawil la akhadna minhu me bil yamin summa laqata'na minhu al-wati. Allah ya ce kar ka fara. Kuma ya ce ni wannan Qur'anin ba zan iya canza shi ba. Qul ma ubaddiluhu min tilqa'i nafsi in attabi'u me illa ma, ba zan iya canza Qur'anin da ra'ayina ba. Sun nema haka. To akwai mutanen da malamai ne amma kullun damuwarsu mai jama'a suke so. To daga lokacin da malami ya zama haka, ya zama alimun lil umma kenan. Akwai alimun lil daula, shi kuma alimun lil daula malami ne na sarakuna, na gwamnati. Shine mai gwamnati take so, to shikenan sai ya dora wa'azinsa akan wannan. Kun ba kun bayyana?
Duk wani abin da zai zama zai soki zaluncin da gwamnati take ba zai yarda ba. Saboda gwamnatin tana jan shi a cika, tana dura mashi nerori. To dan me zai saba mata ta daina bashi? Bayan da suna nan alimin lil umma, alimin lil daula, daula me take so, me sarki wane yake so, me dan siyasa wane yake so. To abin da suke so ɗin nan, to a haka zai ɗora karatunsa. Kenan bai da ra'ayin kansa, sannan bai da ra'ayin qala Allahu qala rasulu. To sai alimul lil milla, wannan su ne malaman gaskiya. Su kuma suna yi ne akan abin da Allah ya ɗora su akai. Su faɗa ma gwamnati gaskiya, su faɗa ma al'umma gaskiya ko da ba a so. Allah ya ji kan Malam Abubakar Gumi. Malam Abubakar Gumi yake cewa idan ka faɗi gaskiya, ka fito da gaskiya ka faɗa ma al'umma, idan ka ga mutane sun yi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi can, wannan yayi can, ya ce kar ka damu kanka, ka tsaya a wajen. Yace don wanda ya nan ɗin nan, wajen da ya ba za ta bulle da shi ba, nan ma wanda ya nan ba za ta bulle da shi ba, can ma wanda ya can ba za ta bulle da shi ba. Ƙarshe ya za su yi in sun je ba ta bulle da su ba, ya za su yi? Za su dawo. Yace ka bari kawai, za su dawo. Amma lokacin da ya zama to ka faɗa gaskiya, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan kai ma sai ka tashi ka yi nan, in sun dawo za su tara ba kowa. Haka Annabi Musa ya Allah ya zarge shi, wala takun ka sahibul futi iznada huwa makzum. Lokacin da ya gaya masa gaskiya suka ce ba za su karɓa ba, ya ce azaba Allah za su zo, suka ce ta zo mana. Da ya fusata kawai sai ya tashi ya bar garin. A lokacin da alamar azaba ta fara bayyana, azaba bata sauko ba. Ai shine Allah yake cewa ba mu taɓa yin alƙawarin azaba ga wasu mutane ba, mu fasa yin azaba in ba mutanen Annabi Yunus ba. Su ne kaɗai da muka yi mun nufin yi musu azaba sai muka fasa. Da azabar ta zo da suka ga alama mutum mace kawai tana zaune tana tuya ko tana washe, ta ga ruwa ya tsalle ya yi furr ya haka, to alama ta bayyana. To suna ganin wannan sai jikinsu ya sanyi, sai suka dawo kawai suka ce kai, lamarin nan fa da aka faɗa ba azabar nan tana zuwa, mu dawo mu tuba. Da suka taso suka ɗunguma suka tahowa gidan Annabi Musa, shi kuma yana jin hayaniyarsa kawai sai ya tsallake ya gudu. Yana tsallake a gudu, Allah ya ce kai laifi. Shi kuma yana guduwa sai musifa ta haɗu da shi, jarabawa ta haɗu da shi, ya fara cikin kifi. To haka ake yi, in ka faɗa gaskiya to ka tsaya shekara 10 mai zuwa ka bashi, za a dawo gane gaskiyar ce ka faɗa.